To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, gashi mun ƙara dawo muku da misalai akan wannan abubuwa da muke don neman yadda Allah akan jama'a, don Ubangiji Allah ya sassauta mana. Domin ni da za a tambaye ni tukuici, tukuici menene da shi in an kalli karatun nan nawa, da ya ce ni tukuici na wanda ya gani ya karanta Bismillahir Rahmanir Rahim akan duk wanda muke cikin wannan tafiya. Ubangiji Allah ka sa kar kowa ya mutu cikin zunubi ko cikin aikata zunubi. Saboda babu abin da ya fi komai daɗi a duniya irin ka zo duniya ran da zaka koma lahira a ce wannan ne ranar murnar. Kaga wannan bawan ya shiga cikin farin cikin da ba zai ƙara baƙin ciki ba. Wanda aka ce ranar mutuwarsa ta zo kuma ya shiga cikin baƙin ciki, wannan kuma ya faɗa musifar da ba ta da magani. Allah ka kiyaye mu daga musifa ta wuta. Domin yasa Allah ta'ala madaukakin sarki a cikin nasi na Alƙur'ani ya ce innaka man tudkilin nara faqad kadaita. Wallahi wallahi jama'a, duk wanda ya sake aikin shi yasa Allah ya shigar da shi wuta, ko kuma wanda ya sake ya shiga wuta a dalilin shagalarsa, wallahi ya wulaƙanta kansa kuma ya shiga musifar da bata da magani. Yan uwa, mu ji tsoron Allah, mu kiyaye abin da Allah zai kona mu. Allah kai mana rahama domin kudurar da take tattare da bayinka da kuma kiyaye su da kake cikin ikonka da ƙudurarka. To saboda haka wannan nari yana tafiya akan abubuwa da yawa. Mun gaya muku tun a ɗabi'a, duk mutumin da yake nari ne yana da son girma. Sannan kuma duk mutumin da yake nari yana da son jiji da kai. Sannan duk mutumin da yake nari yana so in ya zo guri a ɗan dinga bashi girma. Wannan muna yi ne saboda akwai masu bibiyan mu suna fahimta abin da muke sosai. To saboda haka ina mai suna na farko dai wannan Allahun shine muke ta magana tun ɗazu a kissar da muke karanta ta. Wannan Allahun shine ya riƙe sama da ƙasa, tunda shine Allah. Allahu, duk inda zaka sa Allahu sai ka kawo wannan alifin. Idan babu wannan alifin, Allahun bata ɗauru ba. To ga lallan ga lallan haɗa yake, za mu shiga wani karatu wanda yake shi ma fanninsa daban. Bari mu bari mu tafi a wannan, dan a wannan ɗin ma akwai hanyoyin da za mu shiga, za mu iya shekara ba mu kai ƙarshen abu ɗaya ba. To saboda haka in ka cire wannan babban suna na karramawa wanda Allah ya mana, shugaban ni'ima da baiwa da ni'imta bayansa domin su ce sun gode, to Allah wa amma bi ni'imatu rabbika fa hadis. Allah mun gode da ni'imomin da ka cikan yasu a gare mu don mu bauta maka. To wannan alifi akwai masu suna Awwalu, akwai masu suna Ibrahim, duk alifin ne. Akwai masu suna, ina ganin ko Isuhu ne, akwai masu suna gashi nan dai da yawa alifin abubuwan da ya ɗauka. Sunan Allah akwai Allahun, gashi nan shi ma sai iyayen da tunaninka ya baka da iyakacin yadda iliminka ya tsaya da yadda kuma ka fahimci abin. Domin shi ilimi tara shi daban, fahimtar shi daban. Wani zai ga fassarar da ya sani bata wuce ta izu ɗaya ba, amma Allah ya sanar da shi abin da ya wuce tunanin mai tunani. To saboda haka wai da ake cewa mu ba mu da yadda za mu koyar da mutane ba mu kawo abubuwa na ci gaba ba. To in za mu sa waɗannan taɓare-taɓaren a gaba, kamar yadda nake gaya muku, mu dinga fitowa muna yin abubuwa, ga hanyoyi na ci gaba da yawa. Yanzu a hakan nan muka inganta hanya sai ta zama za mu ɗauki gurin zama, za mu ɗauki ofis ofis, za mu mai da guri kamar sakatariya, komai za mu iya yi. Kuma wallahi wannan ilimin da ake zuwa wai a je mutum ya yi shekara 25 yana aikin abu ɗaya kan ya gama, wallahi mu a bamu dama da kulawa ma kan ma a bamu ko sisi, a bamu da jama'a masu sauraron mu, mu tafi da abin kan tsari ku gani. Za mu ƙara cewa ku taimaki hanyar almajirci da almajirai. Mu da kanmu mun san yadda za mu koya wa jama'an mu business, mu koya wa jama'an mu ilimi, mu koya wa jama'an mu zamantakewa, mu koya wa jama'an mu hankali. Dama ko masu hankalin ne, mu ƙara gaya musu yadda abubuwa suke tafiya saboda ya kasance an samu matsaya ƙwaya ɗaya akan kowace tafiya. To saboda haka idan hakan bata faru ba, to dole ne fa sai an tsaya an sami wata matsaya sosai, madogara guda ɗaya. To kun hana mu. Waɗannan abubuwan da kuke cewa babu wani abu wanda duk abin da ka ga dama za ka rubuta shi da hurufiyar shi, ko ukun nan da ka yi ta haka ana yi ne saboda wasu su gane, wasu in ba kana aro musu wata lambar kana haɗawa ba su fahimci me kake nufi ba. Wallahi ba za su fahimta ba. To saboda haka abin da nake buƙata a cikin wannan, masu wannan suna Awwal sai su ɗauka abubuwa guda guda biyar ne ake yi. Wanda ya rasa kuɗi, wanda ya shiga cikin musifa ta maraici, ba mai taimakon shi, babu uwa babu uba, ga kaka ta mutu, ga kaka ya mutu, Shi wannan bai ajiye kowa ba cikin rayuwarsa. Akwai wata aya da ta zo da labarin irin wannan mutumin, wanda shi an ce nemo ɗan uwan shi gabaki ɗaya ma an haɗa shi da aiki. To da kuma ƙutiyomin da kuma masifu waɗanda suke sauka yanzu yanzu kamar annoba, irin wacce zaka ga tana shigowa ba ta sallama da kowa, sai dai kawai a ji an kama mace-mace ko tashin hankali. To mai gudun dai Allah ya tseratar da shi daga wata musifa dai ta matsatsi, saboda wuta ce. To sai ka zo ka karanta 1135, 1135. Idan kai wannan, dukkanin wani abu da kake tunani, idan dai na kunci ne, ban ce maka dole ka yi so ɗaya ba. Sannan suna na nari, wanda ya ƙare da nari, ko wanda ya fara da nari, ko wanda ƙarshen shi nari, farkon shi nari, ko wanda sunan na tsakiya shine, akwai masu harafi biyar. Eh, to irin masu harafi biyar, to ai kaga akwai na tsakiya, nan ga biyu, nan ga biyu, ɗaya ya ragu. To wannan in ya zama wannan harafin na tsakiya ya zama ka bashi, ya zama ɗabi'an wata, ya ɗauki, ya yi rinjaye a wata ɗabi'a, to shi ma ana ɗaukar shi. Sai kai amfani da waɗannan domin Allah ya sauƙaƙa ma rayuwarka. Allah ya sauƙaƙa ma rayuwarka, Allah ya kawo ma abin da zaka cika ya cikin sauƙi. Sai kuma wannan shi kuma ha babba ce. Dama a wancan na bayan mun yi, wani ne ya ce bai ji inda muka yi na farko ba, muka dawo daga farko muka ɗauko huɗu. Saboda ya ce na mun ɗan tattauna da shi, na ce mishi mun saki na nari, ya ce a'a, shi dai bai gan shi ba. To muna yi don jama'a su amfana ne. Kowanne wani ya ce ba mu gane ba, za mu dawo baya. Mu ba sauri muke ba, buƙatar mu ko mutum ɗaya ne ya ɗauko wannan mazhaba ya bi ya yi ya amfana, kuma wanda ba su fahimci wani abu a cikin tafiyar ba su fahimta. Saboda abin da muka dinga ɓoyewa, Turawa suka fi mu da shi, suke ganin ba mu da komai, da haka kuma muka kullum muke daɗa nukurkushe tafiyar mu. To saboda haka akwai irin su, dama mun yi misali a wancan su Hajaratu, duk dai suna da ya fara da ha babba. Irin wannan akwai su Adda'u, akwai su Ɗahiru, akwai su Ɗayyabu, to gashi nan dai akwai su Ɗayyaba. To duk dai waɗannan gashi nan. Wannan kuma mimu akwai Maryam, akwai Muhammadu, akwai Matina, akwai Matinu, akwai Majidu, akwai Majidu, akwai gashi nan dai abubuwa da yawa, tun da kan sunayen Allah zuwa kan sunayen mutane da harufa da itatuwa da ƙurarai. Waɗannan harufan da kuke gani, duk wata abu da aka halitta a ciki yana cikin shi. Babu sunan wata dabba ko wani mutum ko mala'ika ko ruhani ko suna na manya-manyan waɗannan bayan Allah da Allah ya ba mu su don su zo su gaya mana ga yadda Allah yake, suka tafi, su ne annabawa. Ba wani annabi da za ka ga harufa sunan shi baya cikin irin waɗannan harufa ƙwaya 28, kuma su ne adadin munzala. Adadin munzala kenan. Ka je ka ƙirga, za ka ga guda 28 ne. Su ma muna nan zuwa za mu bi a hankali, saboda bayan da za a yi mu koyar da yadda ake yin sharri, alkhairin za mu tsaya a kan shi. Domin ba wai buƙatar mu kada kowa ya gane ba, damuwar mu kowa ya sanya ake alkhairin. Amma sharri fa, duk wanda ya koyar da wani sharri fa, ranar tashin alkiyama yana da kaso, aya ce guda. To saboda haka kar ka kasance cikin masu matsawa a cikin kowane lamari don ka matsawa bayan Allah. Wallahi Allah bai matsa ma a duniya ba, ranar gobe kiyama Allah zai kama ka, kuma Allah zai matse ka fiye da yadda ka matsa bayansa. Saboda haka mutane, wallahi duk mutum mai tausayi Allah baya takura mishi. Wani guri ina gaya muku, Allah ya ce innal ladzina amanu wa amilu salihati, ya ce falahumu ajrun gairu mamnun. Ba anan ne Turawa suka ɗauki wannan abun da ake idan fansho ko? To saboda haka ka ji ba Allah da ya ambaci masu imani fa ya ce suna da lada wanda baya karewa. Ka bi aya fassara da kyau a hankali. Kar ka ce a maka fassarar da baka fahimta ba. To saboda haka ka fahimci abin da kyau. Ka gane? To saboda haka shi duk abin da ka sani, kafin ya zo wannan abin akwai ilimin shi, akwai yanda yake a tsare, akwai yanda yake a ilimce. Saboda haka waɗannan harufa, duk wanda ya je yana cikin tsananin da abin da ya shafi talauci, kuɗi, masifa, rashin lafiya, annoba, to ka ɗauki ɗaya daga ciki ka karanta wannan adadin, Allah zai fitar da kai alfarmar shugaba Annabi Muhammadu. Ka karanta iya adadin harufanka insha Allah.